Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama aradahu yawma Uhud. Annabi ya sa an kawo shi ranar yaƙin Uhud, ana tantance sojoji da za su shiga yaƙi ranar Uhud, sai aka zo da Abdullahi dan Umar. Wa huwa Ibnu 14 sana, a lokacin da ɗan shekara 14. Falam yujisu, sai manzon Allah bai sanya shi cikin sojoji ba. Lam yujisu a ma'ana bai zartar da shi a cikin lissafin sojoji ba. Wa aradahu yawmal khandaq, manzon Allah ya sa an bijiro da shi a ranar yaƙin Khandaq. Wa huwa Ibnu 15 sana, yana ɗan shekara 15. Fa ajazahu, sai manzo Allah ya zartar da shi, ya ce wannan ya ishe shiga wannan yaƙi din kenan. Jama'a, an fahimci wannan abun ko? Ma'ana ana gane balagaggen mutum daga shekara 15. To yanzu wannan me yake, me alaƙar shi da wannan babi din? Tunda ya ce a yaƙin Uhudu ko an yi mene? An kawo shi bai yana ɗan shekara sha nawa? 14 ko? A yaƙin Khandaq yana shekara sha nawa? Shekara nawa tsakanin Uhud da Khandaq kenan? To a shekara nawa aka yaƙin Uhudu? Uku. Khandaq ya auce kenan zai zama shekara 4 kenan. To haka Bukhari ya zaɓi wannan ra'ayi nasa. Ina ba ta fahimta, ya goyi bayan wannan ra'ayi nasa da wannan hadisi na Abdullah dan Umar wanda yake mausuli ne. Da haka wannan ra'ayi kuma ko wasu kamar Imam Malik, Imam Shu'ba, Ibn Hazm zahiri sun tafi akan ra'ayin cewa lalle shekara ta 4 ne aka yi wannan yaƙi, kuma da waɗannan dalilai ɗin. Amma wasu kuma wasu ko 15 su kuma suna cewa ba shekara 14 ba ne, ba shekara ta biyar ta huɗu ba ne, ta biyar ne. Dalilin su ba hadisi suke da shi cire cire irin wannan ba. Amma da aka yi yaƙin Uhud, in za ku tuna, da aka gama yaƙin Uhud da suka tafi, manzon Allah, in za ku tuna, ya ce a tashi a bi su. Ko da aka bi su, Abu Sufyan ya ce ai baɗi ma za a haɗa sake bugawa. To da aka zo baɗin za a sake buga, sai zama su Qurayshawa suna fama da fari a wajensu, ana fama da rashin abinci. Sai ya so manzon Allah ya ƙi fito, manzon Allah ya fito, sai ba su fito ba. Shi ma sai ɗan barazana ya ɗan fito, zan ɗan Usman ne sai ya koma. Sai zama ba a yaƙin a wannan shekara ɗin ba. Kun fahimta? To ka gan kara da huɗu da wannan shekara ta alƙawarin yaƙi ɗin kuma da ta zo. Kaga shekara ya shekara nawa kenan? Shekara 4 kenan. To shekara ta gaba ce aka zo, shine wasu ke cewa to shekara 5 ce. Ala hal akwai dai saɓani na malamai, sai dai shi Bukhari ya doge maganarsa da wannan hadisi ɗin. Allah ka samu dace. To wannan kenan. Imam Bukhari ke cewa qala haddathani Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Abdul Aziz an Abi Hazim an Sahal bin Sa'd radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sahal dan Sa'd ke cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A haka ne ko? Fil khandaqi wa hum yahfiruna wa nahnu nanqulu turaba ala aktadina, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allahumma la Aisha illa aishul akhirah faghfir lil muhajirin wal ansar. Bukhari ce ya samu hadisin daga Sahal dan Sa'ad al-Sa'idi, Allah ƙara masa yadda, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama fil khandaqi, a wajen wannan rami na gwalalo, wa hum yahfiruna, alhalin su, yana nufin sahabbai kenan, suna haƙa wannan rami, al-hufra, ina fa suna haƙa wannan rami din. Wa nahnu nanqulu turaba ala akatadina, mu kuma sahabbai muna kwashe ƙasa da bayanmu. Ina fatan fahimta, muna kashe ƙasa da mene? Da bayan. Suka ce akatad shine tsakanin nan wajen da gadon bayan mutum musulmi, ma'ana ba aka suke ɗauka ba, akan sa ne a kama abu sai mutum rataya a baya. Ko mu ci abun ko ya ce to muna wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna kwashe ƙasa. Kun ji mutum 10 ne ko wani rami aka ba su. Sai ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ke cewa Allahumma la Aisha illa aishul akhirah, ya Allah, babu wata rayuwa idan ba rayuwar lahira ba.
Ma'ana babu wata rayuwa tabbatacciya mai daɗi mai albarka wadda take akwai natsuwar zuci a cikinta in ba rayuwar lahira ba. Ma'ana duk abin da kake ji kake gani a wannan rayuwa na morewa, in ka kwatanta da lahira to ba komai ba ne. Gaskiya ne kuma. Lalle za ka kwatanta da lahira ba komai ba ne. Shi yasa annabi yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniyar nan kurkuku ce a wajen mumini. Ko kuma duk ba a kurkuku muke ba yanzu. Kuma alhamdulillah mu ko muna fatan mu zama muna cin mumini din ko? Wato amma ba a kurkuku muke ba. Amma abin da annabi ke nufi, in ka kalli duk jin daɗin da kake a nan wajen malam Bichi, ko da kai ne Dangote, ko a ce kai ke da komai na garin nan kana shi, in dai mumini ne kai, wallahi an kwatanta da abin da ke lahira to a cikin kurkuku kake, a takure kake, a matsa kake, a cikin rashin jin daɗi, saboda abin da Allah ya tattala a lahira. Wannan kuma yana ƙara muku ɗaya ne don kakka shagala a nan duniya ɗin. Amma wa jannatul kafiri, kuma duniya aljanna kafiri ce. Domin shi kafiri duk abin da duk halaka yana yi, in ka ga wata kafira a cikin rana, duk zafin ranar da ake yi, ga ta ta ga tasa masara a gaba, tana ta fifita wuta, tana ƙara zafi, ga zafin rana ga zafin wuta, ga kuma ƙazanta bai abin nan ba, kace ka wannan tana baka tausayi. Wallahi idan bata musulunta ba to a aljanna take a nan wajen. Da idan ta je wajen Allah a haka to ta shiga uku. Ina fatan fahimta. To wannan saboda annabi ya ƙara sa masa himma. Me yasa suke haƙa rami? Shine waccan aljannar da ake nema. Shi ce Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Ubangiji, babu wata rayuwa an ba lahira ba. Faghfir lil muhajirin wal ansar. Ka gafarta muhajirai sannan kuma ka gafarta Ansarawa. Wannan ya sa yana sa masu nishadi. Za mu zo mu ji shi hadisan yana faɗa, su ma suna amsawa. Sai zo kamar abin da sojoji suke cewa, wani abin shi mai mora ake cewa ko in ana training sai ka ji ana mora, ana faɗa wasu kalmomi, wannan ba da ana amsawa. Sai a je sai a kusa jaji baka san an kusa ba. In irin su Jibrin ne kuma sai an kai ka ƙara tsalle. A san shi wannan kaji training da shi sai an kun gaji za a ga wasa ne zai maka tsalle ce wai kun za an tsufa ko malam Jibrin? Eh, yanzu Jibrin ba da ba training irin da. Allah ya samu dace. To wannan kenan. Malam ce qala haddathana Abdullahi ibn Muhammad qala haddathana Muawiyah ibn Amr wa haddathana Abu Ishaq an Humayd sami'tu Anas radiyallahu anhu yaqulu kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ila al-khandaqi fa idha al-muhajirun wal ansar yahfiruna fi ghadatin barida فلم يكن لهم عبيد يعملون ذلك لهم فلما رأى ما بهم من النصب والجوع قال اللهم إن العيش عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة فقالوا مجيبين له نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. Bukhari ce haddasana Abdullahi bin Muhammad, Abdullahi dan Muhammad ya ba da hadisi daga Muawiya dan Amr, daga Abu Ishaqa, daga Humaidu, ya ce ya ji Anas Allah ƙara masa yadda ya kule na cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila al-Khandaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa wuramin Khandaq. Fa idal muhajiruna wal ansar yahfiruna, sai ga muhajirai da Ansarawa sun haɗu suna taka wannan rami din. Wannan zahiri sai yana maka kamar manzon Allah ba da shi aka fara, a shi ne ma ya fara. Ina fata an fahimci wannan abun. Yawwa, maiwa ya koma gida ko wani abu ya sa ya fita ya je wani tanti ya dawo ya tada suna wannan abun. Fi gadatin bariyatin, a wani wayewar gari wata safiya mai matuƙar sanyi, falam yakul lahum abidun, kuma su a lokacin sabai muhajirin ansar ba su da bayi, ya amaluna zalika lahum, wanda su masu wani aiki din. To da an gudo an yi hijira ne an dawo, da aka kaburo dukiyarka a Maka, su kuma an sara abu suke da shi sun raba muhajirai, da aka ba wani abu da ake da shi, haka dan cin jikin suke wannan aiki din. Falamma ra'a ma bihim minan nasab, da manzon Allah ya ga abin da ke tare da waɗannan sahabbai na gajiya wal ju' da yunwa, amma ba su fasa ba. Qala sai ya ce Allahumma innal Aisha aishul akhirah, ya Allah lalle rayuwa tabbatatta ita ce rayuwar lahira.
Faghfir lil ansari wal muhajira, Allah ka gafarta Ansarawa, sannan ka gafarta muhajirai. Faqalu mujibina lahu, da suka ji manzo Allah na faɗa haka, su ma sai suka ce nahnu alladhina baya'u Muhammada, mu ɗin nan mu ne muka yi annabi Muhammad mubaya'a, muka ce mun ji mun gani, alal jihadi ma baqina abadan, a ce akan za mu yi jihadi tare da shi, za mu ba shi kariya, za mu ba addini kariya, ma baqina abadan, matuƙar muna raye, har abadan aka sake irin wannan za mu sake zuwa mu wannan aiki din. Ina fatan fahimta. Manzon Allah na ƙarfafa su, su ma suna ba da kalmomi na ƙarfafawa a gare shi. Da wannan fatan fahimta. To da dai wannan waƙa sun yi shiru, sai to Allah sauke, a dai mana addu'a mu samu abinci, kaga akwai matsala kenan. Amma sai suka nuna mashi ai fa suna nan akan ƙaurin, ba a fasa ba fa. Dan shi ya shiga uku malam. Dan shi ya shiga uku. Kwanaki muke ake ta rigima a can, wai za a goyi bayan Iran ko ba za a goyi bayan ta ba? Nace ba za a goya ba. Duk ku zaga duk abin da ku ce, ku ce ku faɗa. Ta za mu goyi bayan Iran? Akan me za ku goyi bayan Iran? Suna yaƙi da ƴan uwansu Yahudawa da Amerikawa. Umma ta gaida Aisha. Me yasa muka ce haka? Yanzu in ka ce wa a goyi bayan Iran saboda suna faɗa, suna yaƙi da wa? Da kafarai. To su sahabbai da suwa suka yaƙi? Eh, wani Ahzab sun zo su kashe, da za a ce ma annabi Muhammad ya rasu kafin su zo, an fasa fa yaƙin kenan. Ina fatan fahimta. To amma su ga bayan manzon Allah, in kuna cewa ku kuna goyon bayan Ahlul Baiti ne, wai shugaban Ahlul Baiti din? To wannan sun ba da jinin su da rayuwarsu don su kare shugaban Ahlul Baiti din. Ku ba su yi maku ba ku bayan su ba. Har yau shi suna zagin waɗannan sabon da suka wannan yaƙi na Khandaq din, wannan yaƙi na Ahzab din. Ba su goyi bayan waɗannan sabon ba, ba su goyi bayan wanda suka yi wannan yaƙin na Ahzab ba. A kuma yanzu kai san ka je ka ce war kana yaƙi da America, sai ce goyi bayan ka? Tana zan goyi bayan ka? Ina fatan fahimta. Idan ba ku yi wa sahabban manzon Allah a yaƙe-yaƙensu ba, sun je Badar, da su aka yi Badar, da su aka yi Uhudu, da su aka yi wannan yaƙi na Ahzab, da su aka yi yaƙin Khandaq, da wane ne da waye, aka yi Hunaini, aka yi wane ne, zati salasi, duk gashi za mu karanta. Su suka yi wani aiki bayan rasuwar manzon Allah alayhi salatu wassalam, ba su zauna su yi bacci su ci arziki ba, haka suka gafa suka shiga duniya, suka shiga duniya suna yaɗa addinin musulunci. Su suka yaƙi wannan Iran ɗin da ake bautar wuta a da, suka yaƙe, suka kauda bautar wuta da ake a wajen. Su suka yaƙin Yamama, su suka yaƙin Yarmouk, su suka yaƙin Qadisiyya. Waɗannan sabon, duk wannan yaƙe-yaƙen waɗannan sabon ba su gwaninta a wajen 'yan Shi'a ba. Ta ya ɗan Shi'a zai gwaninta a wajena don yana yaƙi da Isra'ila? Allah sa kun fahimta. Ta ya zai gwaninta? To ba ma wannan ba, mun ga cewa in aka duk inda suka samu dama, suka samu ƙarfi, to faɗan su akan wa suke yaƙewa yana ƙarewa akan musulmi ne. Su zagi Ahlus sunna, su zagi Abubakar, su zagi Umar, su zagi Aisha. Ga sanan a media fata fata kuna kallo yanzu, inda ana cewa ƙarya muke masu. Ina fata an fahimci wannan abu. Kuma ta ya zan goyi ba wanda ni wannan su ne rayuwata, in yi addinin da suke ni salafi na ce fa, ni ɗan salafiya ne, waɗannan kuma su ne salaf ɗin. Ina fatan fahimta. Idan ka rushe waɗannan mutane, baka ba mun komai ba, ba abin da ka ba mun a cikin addini. To ban ga ta inda za a haɗa kan a wannan abun ba. Kuna yaudarar mutane ma, suna yaudarar kansu ne kawai. Eh, su ke taimako. Kuma na ce a wannan na ba da amsa ce, idan wai kuma wawan sai sun ga zagin Saudiya, ai Saudiya tana goyon bayan Amerika, tana mu'amala da Amerika, Amerika maƙiyin musulunci ce. To mun ji Amerika maƙiyin musulunci ce, ita Iran ɗin ba ta mu'amala da Amerikan ba ne? Wai suka fara ba su ilimi na kimiyyar kera nukiliya ɗin? Ɗaya kenan. A yanzu haka da ake zaune, ba sa mu'amala da Rasha? Rasha ƙasar musulmai ce ita ma? Ba sa mu'amala da ƙasar China?
Ba China ce suke hana musulmi yin azumi ba? Ba ku san cewa 'yancin addini America ya fi a ƙasar China ba da Rasha? Ina fatan fahimci wani abu. To dan me in America na a Saudiya ce mu'amala da America za ta zama ta laifi, in wannan ce mu'amala da Rasha da South Korea da China ita kuma ba ta laifi ba? Alhamdulillah. Ya dai kuma lasu balau. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abu. To amma kawai sai a ruɗa mutane saboda zil mutane babu ilimi, babu basira, ba na zai kawai, eh wallahi tallahi ai bai kamata ba, tunda dai waɗannan sun ce suna kare musulunci. Wani musulunci suka kare? Wani musulunci Iran ta kare? Ku gaya mu. A nan Najeriya wannan ta da su, wani musulunci suka kare a nan Najeriya? Sun taɓa kare wani abu a musulunci a Najeriya? Sun taɓa gina musulunci? Zanga-zanga abu titi ana zage-zage da kauto shine musulunci? Bin malamai da makarantun islamiyya kona shine musulunci? Zagi mutanen kirki da rashin kunya shine musulunci? Amma ai Saudiya ko mun ke ka kaga abin da shine musulunci. Ka je ka samu ta gina masallaci a can wajen, ta gina masallaci a can wajen, ta ɗebi ɗalibai ta je ta haddatar da su a Qur'ani, ta koya masa hadisan manzon Allah, ta biya kuɗi an masa kaza, can an musulunta, ta je ta gina makaranta. Ka je nan ƙasar Inyamurai a yanzu haka a Fiko akwai katuwar makaranta da gidajen malamai. Wa gina wannan? Wa gina Inyamurai wannan makarantar? Ƙasar Saudiya ta gina masa wannan makarantar. To wa ke taimakon musulunci kenan? Ina tambaya, ke taimakon musulunci kenan? Allah da shi kyauta. Wannan shine mu duk duk hayana da mutane za mu ga masu gaskiya, ya rage nasu ko su ɗauka ko su aje kawai. Haƙƙin mu shine mu ga mu gaskiya, amma Iran da Shi'a ba addinin Allah ba ne, kuma ba Allah suke nufi ba. Duk makaman da suke tarawa, wallahi ba su tara makamai don su yaƙi Isra'ila ba, wallahi ba su tara don su yaƙi Amerika ba, wallahi billahi suna yaƙa tara makamai ne don su yaƙi ƙasar Saudiya, su yaƙi ƙasashen Larabawa, su tabbatar da mugun mugun aƙidar ta shi'anci a yankin wajen. Shine kawai manufar. In ka sani shi kenan, ba ka sani ofa dai kaka jo. To sahabbai suke cewa nahnu alladhina bay'u Muhammadan, mu ne muke mubaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alal jihadi ma baqina abadan, akan jihadi matukan muna raye ba za mu fasa ba. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Malam ke cewa qala haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdul Warith an Abdul Aziz an Anas radiyallahu anhu qala ja'ala al-muhajirun wal ansaru yahfiruna al-khandaqa hawla al-madina وينقلون التراب على متونهم وهم يقولون نحن الذين بايعوا محمدا على الإسلام بابقينا أبدا. قال يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو يجيبهم اللهم إنه لا خير إلا خير الآخرة فبارك في الأنصار والمهاجرة. قال يؤتون بمثل كف من الشعير فيصنع لهم بإهالة سنخة توضع بين يدي القوم والقوم جياع وهي بشعة في الحلق ولها ريح منتن. Wannan ya ce haddathana Abu Ma'mar, Abu Ma'mar ya ba mu hadisin nan, haddathana Abdul Waris, Abdul Waris ba mu hadisi an Abdul Aziz, Abdul Aziz an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ƙara masa yadda ya ce ja'al al-muhajiruna wal ansar yahfiruna al-khandaqa, muhajirai da Ansarawa sun ringa haƙa ramin khandaq. Wannan ja'ala suna ce fa'alun shuru ko a cikin larabci abu labarin akwai fi'ilai da ake shi su a fa'alun shuru, kaman ja'ala, kaman tafiqa ko wato ja'ala ai shari'a, ma'ana muhajirai da Ansarawa sun ringa haƙa ramin khandaq haulal Madina, a gefen Madina, wa yanquluna turaba ala mutunim, suna ɗaukan ƙasa a bayansu. Almatun shine az-zahr a nan wajen. Wahum yaquluna, suna cewa nahnu alladhina bay'u Muhammadan, mu ɗin nan mu ne muka yi Annabi Muhammad mubaya'a alal Islami ma baqina abadan, akan musulunci matukan muna raye, to mu mun bai azabi musulunci ko a daka ko a raya, ana ha maza ana ha mata. Qala Anas yake cewa Yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama sai yana cewa, wa huwa yajibun, yana amsa masa a nasa magana cewa Allahumma la khaira illa khairal akhirah, ya Ubangiji Allah, ba wani alkhairi in ba alkhairin lahira ba, fa barik fil ansari wal muhajira, kai albarka ga Ansarawa kuma kai albarka ga muhajirai. Jama'an fanci wani abun ko? To wani wajen zaka ji annabi ya gabatar da muhajirai, wani wajen ka ji ya gabatar da Ansarawa, tunda waƙar ta daɗe ana yi. Da yau akwai canjin, wani lokacin annabi zai fara sai su ringa amsawa, wani lokacin su kuma za su fara baitutukan sai manzon Allah ya ringa amsawa. Mun yi bayanin wannan matsala a baya cewa wannan waƙa da manzon Allah ke bai mai da manzon Allah matsayin mawaƙi ba, da Allah ke cewa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ko wannan bai mai da manzon Allah bai karo da waccan aya ba, domin wannan irtijazi yake yana ɗaukan baitin wani yana mai ta. Muka ce asalin baitin nawayi Abdullahi ibn Rawaha, to sai manzo Allah ɗaukan shi yana maimaita. To kaga ba baitin shi ba ne, baitin wane ne? Baitin Abdullahi dan Rawaha ne wannan. To yayi da shi waƙi mawaƙi ko shine mene? Mutumin da ya ƙirƙiro baituttuka da kansa. Amma malamai suke cewa to dan mutum ya baiti ɗaya ko biyu ana ce da shi mawaƙi? Kawai dan mutum ya baiti ɗaya ko biyu ya zama mawaƙi kenan? Kace to ko da ma a kaddara haka ne, ai bai ma zama waƙi ba yanzu, har yanzu bai karo da wacce aya din ba. Ana ce da mutum waƙi ne a san shi ya shahara da waƙa. Yanzu ai ko kana so ko baka so, Shata mawaƙi ne, ko ba haka ba? Yawwa, yana waƙa sosai. Kai kuma yanzu ce ala ala mai ganga ya gode, yaran mai ganga kaza, kai ma ka zama waƙi kenan? Ba zama waƙi ba har yanzu. Haka ne ko ba haka ba? To shi duk wannan dai babu cin karo tsakanin cewa Allah bai sa shi a mawaƙi ba dan ya dan wannan baituka. Haka baitukan da ya ba na Aisha in za ta je biki cewa ta dan raida waɗannan baituka, duk wannan bai mai da manzon Allah matsan waƙi ba, kuma bai ci karo da aya da hadisi ba. Jama'an fahimci wani abun ko? To idan kai dan masussuka ne sai ka rude ka ce to gashi an ce baiti, saboda kai mahaukaci ne, ba wanda ya koya maka karatu. Allah samu dace. Shi ke cewa sai ce qala ana suke ce sai ce yutuna bi mithli kaffin min ash-sha'ir. Ana nan sai a zo masu cikin mata ne, cikin bayan Allah, wani sai ya zo da tafi guda ɗaya na sha'ir. Sha'ir wani nau'i ne na abinci dangin su alkama da su shinkafa, sai a zo mashi da su haka. Abinda mutum ke da shi kenan, sai mutum ya kawo, ba zai raina ba, ce gashi. Fa yusna'u lahum bihi, sai a sana'anta masu abinci da wannan abin nan din. Bi ihalatin sanikhatin, sai a samu kakide sanikha wanda yake ya mene, ya jirkita, ya fara wari. Asalin ihala jakar da ake aje kakide ko kace ƙwarya, an fahimta ko? To shi aka ɗauki shi kanshi abin da ake jawa ana sa mai wannan suna ɗin, sai a zo da shi ga ɗan tafi guda ɗaya na abinci, sai a je a samu mai ina abin da haɗa abincin da shi, sai a samu ɗan kakide guda ɗaya, shi ma an kasance zaka ji ya canza saboda ya daɗe ba abin nan. Sai ce tu da ubai ne lil qaumi, idan aka ɗan girko wannan sai a je a gaban mutane. Wal qaumu jiya'un, alhalin waɗannan sabai suna cin jin yunwa. Wa hiya basha'atun fil halqi, shi wannan abin da aka girka shi kanshi in aka sa a baki bai da daɗi, basha yana da muni, ba daɗi. Walahu rihun muntin, gashi yana ba da iska mai wari, ba taste a baki, ba daɗi, sannan a hanci babu daɗi. Ka san abinci kan ba da abubuwa, ka ji daɗin shi a mene, a baki, ka ji ƙanshi, cika abinci a cika mai daɗi kenan, ko ba haka ba? To ba ko ɗaya, amma ka saban za su yi manajin cin wannan abinci ɗin. Allah ka samu dace. Wannan su ne hadisan da Malam ya kawo na nuna mana irin wannan hali da sahabbai suke ci wajen haƙa wannan rami na Khandak. In Allah da mun gama karanta hadisan gaba ɗaya, sai mu zo bibi su da fa'idoji, kuma mu ji daga bakin ku me za ku fa'idanta da su. Malam ce qala haddathana Khallad bin Yahya qala haddathana Abdul Wahid ibn Aymana an abihi qala ataitu Jabir radiyallahu anhu fa qala inna yawm al-khandaq nahfiru fa aradat kidyatun shadidatun فجاءوا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقالوا هذه كدية عرضت في الخندق، فقال أنا نازل، ثم قام وبطنه معصوب بحجر، ولبثنا 3 أيام لا نذوق ذواقا، فأخذ النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم المعول فضرب في الكدية فعادت كثيبا أهيلا أو أهيما. فقلت يا رسول الله ائذن لي إلى البيت. فقلت لامرأتي رأيت بالنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم شيئا ما كان في ذلك صبر، فعندك شيء؟ فقالت عندي شعير وأناق. فذبحت الأناق وطحنت الشعير حتى جعلنا اللحم في البرمة. ثم جئت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم والعجين قد انكسر والبرمة بين الأثافية قد كادت أن تندج. فقلت أؤيم لي؟ فقم أنت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجل أو رجلان. قال كم هو؟ فذكرت له. قال كثير طيب. قال قل لها لا تنزع البرمة ولا الخبز من التنور حتى آتيا. فقال قوموا. فقام المهاجرون والأنصار. فلما دخل على امرأته قال ويحك، جاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالمهاجرين والأنصار ومن معهم. قالت هل سألك؟ قلت نعم. فقال ادخلوا ولا تضاغطوا. فجعل يكسر الخبز ويجعل عليه اللحم ويخمر البرمة والتنور إذا أخذ منه ويقرب إلى أصحابه ثم ينزع. فلم يزل يكسر الخبز ويغرف حتى شبعوا وبقي بقية. قال كلي هذا وأهدي فإن الناس أصابتهم مجاعة. Wani hadisi kamar muka ji malam ya samu da Khallad bin Yahya, daga kuma malaminsa Malam Abdul Wahid ibn Ayman, daga babansa Al-Ayman qala ya ce ataitu Jabiran radiyallahu anhu, na zo wajen sai na Jabir, Allah ƙara masa yadda. Fa qala, sai ce inna yawmal khandaq nahfiru, mun kasance lalle mu a ranar yaƙin Khandaq muna haƙa rami, muna ta haƙa. Fa aradat kidiyatun shadida, sai wani dutse mai ƙarfi ko kuma ƙasa mai ƙarfa wadda a cure take mai ƙarfin gaske. A wata ruwa aka ce la ya amalu fihi al-mi'wal ko mu'awil, in ka datsa ka sa mi'wal abin nan digaka sai dai kai walƙiya ta tashi kawai, abin nan haske ya tashi. Kun fahimci abin ko? To mu ɗauka dutse ne aka samu kidiya ɗin kenan ko? Faja'un nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faqalu, suka ce hadihi kudiyatun aradat fil khandaqi, ya rasulullah, ga wani dutse ya bujiro mana a wannan khandaq din, mun kasa, mun rasa yadda za mu yi da shi, in mun sara bai jin duka. Faqala, sai ce ana nazilun, ina zuwa. Ma'ana yana wani waje wanda ke sama kenan, ba inda suke ba. Yace to zan sauko, ina nan zuwa, ku jira ni. Sun maƙama, sannan sai manzon Allah ya miƙe, wa batsanuhu ma'asubin bi hajarin, alhalin cikin manzon Allah yana ɗaure da duwatsu. Kun fahimta? Dutse aka yanzu haka na ga mutanen Falistinan suna yi. Filistin zaga yaron ba Falastini ko mata ba Falistina ko tsoho haka, sai a samu dutse sai a ɗaure ciki da shi saboda tsabagen yunwa. Wai wannan zai sa mutum idan tafiya ba zai tankwara ba, sannan ciki ba zai buɗe ba yadda wuya za ta taka, sai ya zama ya takura hanji da menene, ba za a samu wato yunwa ta damu mutum ba yadda ya kamata. To haka manzon Allah ya ga ɗaura wannan dutse a cikin abin nan, a cikin nasa. Allah ka samu dace. Shikenan sai ya ce walabisna salasa ayyamin la nadhuqu dhaqa, ce mun ɗauki kwana 3 ba ma cin abinci, aiki kawai ake, ba abinci da ake ci kwana 3. Fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama al-mi'wala, sai manzon Allah ya ɗauki wannan diga, fa daraba fil kidyati, sai da ki wannan abin da ke suna wannan dutse din. Fa ada kasiban ahayla, sai zama ya koma ya zama kasib, shine yashi, ina fata kaman wato niƙaƙƙen dutse haka, sai zama kasib yashi, ahayla mai malala, yana kwarara kawai da manzon Allah ya daki wannan dutse din. Da kun gane ko? Au ahayma, dukkan su ma'anarsu ɗaya. Fa qultu, sun ce ya rasulullah, ya manzon Allah, ai idhalli ila albayti, ka bani izinin zuwa gida.
Kun fahimta? A wannan yaƙi Allah ya sa doka cewa kada wanda ya je ko ina in ana aiki wani sai ai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Jabir mai izini aka bashi. Dama Allah ya ce fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'in fa'adhan liman shi'ta ko wastaghfir lahum Allah. Idan suka tambaye ka wani uzuri ka ba su izini din, kuma ka roƙa masa Allah gafara. To shi Jabir ya roƙa sai aka bashi, amma bai ga manzon Allah me zai faru ba. Wa qultu limra'ati, da naje gida sai ce wa matata, ra'aitu bin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an ma kana fi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mana ya ga alama manzon Allah na jin yunwa, ba zai iya haƙura kuma yau manzon Allah da wannan yunwa ba, da dutse dan far a cikin sa. Fa inda ki shay'un, akwai wani abu a wajenki na abinci? Fa qala, sai ta ce indi sha'irun wa anaq, ina da sha'ir, ina da yar akuya. Anaq ita ce akuya irin ita gida ɗin nan, akuyan mata, an ta cika mai ko ita ba kiwo take zuwa ba, sai dai ta tsaki, in ta jinwa kuma a ɗauki masara kamar fa dhabahatil anaqa, sai ta yanka wannan akuya, ma'ana ta ba za mu ji arwa gaba cewa shi da kanshi ne yanka wannan akuya din. Wa dahanati sha'ira, ta je ta wato ta surfa ta, an fahimta ko, ta surfa shi, ta zo za ta soye wannan sha'iri zama waina. Hatta ja'alna lahama fil burmati, na zo na gyara wannan akuya har muka kai ga an gama fedewa, an tatsa hanji, an sassara, an zuba a cikin tukunya. Alburmatu ita ce tukunya. Summa ji'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sannan nace wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal ajinu qadin kasara. Daidai lokacin da tafi kuma kullu, ka san kullun masa ai ba lokaci da yake ba ko? Yau to a lokacin da kullun ya riga ya tsumu, shi ne ma'anar shi kadin ƙasar a nan wajen, ba wai ya karye ba. Abin da shi lana ya tsumu tsumu da za a iya fara soya gurasa da shi din a wannan waina. Sai ce wal burmatu bainal asafi, ita kuma tukunyar da aka sa naman ita kuma tana tsakanin al'asafi, wato tira ko murhu al'asafi wanda ake sa dutse ɗaya ce za a sa tukunya a kai, to shi suke cewa al'asafi. Qad kadat an tandija, wato tukunyar naman ta kusa nuna. An fahimta? Wa qultu, nace wa ayyimul li, na zo sai na raɗa wa manzon Allah, nace dan wani abinci ne nake da shi ya manzon Allah. Fa qum anta ya rasulullah wa rajulun aw rajulani, ya manzon Allah da kai da mutum ɗaya ko mutum biyu ku zo, ina ganin abincin zai shi mutum uku. Qala, sai annabi ce da shi kam huwa, adadin abincin ya kai yaya, zai kai tiya nawa, naman ya zai kai? Fa zakartu lahu, sai na ga mai abincin sha'irin ya kai tiya kaza, akuya ce kuma karama aka yanka. Ala sai ce kasirun tayyibun, annabi ce a wannan ai mai yawa ne kuma mai daɗi ne isasshe insha Allah. Kaga Jabir zai ji daɗi kenan shi ma ko? Ala sai ce qullaha, annabi ce to ka koma ka ce da matarka la tanzi'il burmata wala takh wala al-khubza min at-tanuri, katta sauke wannan tukunya din, sannan katta soya wannan masa din. An fahimta ko? Wala al-khubza bil katta kwashe wainarta daga cikin tanda, tanur ita ce tanda ko? Hatta atiya, tace sai annabi ce sai na zo, ta jira tukuna, a bar farfesun akan mene, a tukunya akan wuta ko waina kuma ka a kwakwashe, a bari in zo tukuna jin manzon Allah. Fa qala, sai annabi ce qumu, ku tashi. Fa qama al muhajiruna wal ansar, da muhajirai da ansara wajen mutum 1000 duk suka tashi. Yace to duk ku zo mu je. Yace Jabir ya mana abinci. Allah rufa asiri. Walamma dakhala ala imra'atihi qala, da ya shiga wajen matar shi sai ya ce da ita wai haki, kai canki, ja annabi sallallahu alaihi wasallama bil muhajirin wal ansar wa ma'ahu. Tace ya ce ga annabi nan ya taho da shi da dukkanin muhajirai da Ansarawa da wasu ma ba su, duka an tokan wannan abincin. Tace ma ba na gama kaka bani kunya ba, ban gama kaza ba, yanzu na wannan abincin. Sai aka fara husuma tsakanin shi da ita kuma. Kun fahimta? Sai ta ce to ai dama duk abin da kace na dan mata ce in ka je ka raɗa manzon Allah ne. Wato mace ce mai basira ita yarinya mata shi ya ana ce da Suhaila. Tana da shi waina ce sai dan nama haka. Ta ce to in dai ya ga maka shikenan babu komai. Wato tana da yaƙinin karama za ta bayyana a gidan kenan.
Ko ba haka ba? Faqala, sai ce udkhulu wala tadagu. Sai ga sahabbai nan da muhajirai an ƙofa cincin da ƙofa gidan Jabir. Ina fatan fahimta. To shi dai Jabir na ɗarya za a yi da wannan abincin kenan. Ita kuma ta samu ƙarfin gwiwa tunda ta ce tun da ya tambaye ka a ce a zo, to shikenan na san ba matsala. Kun ci wani abun ko? Aka suka yi da mata, aka ce wataran annabi ya taɓa zuwa gidan. Kafin ya zo gidan sai ta ce mace, sai Jabir ya ce mata, na san ki da tambaye tambaye. Ya ce, ta ce manzo Allah kai mun addu'a, kai mijina addu'a. Shine sai annabi ya mata Allahumma salli ala kaza, ga yi mata addu'a, ya mijin addu'a. Sannan aka raka manzo Allah ya fita. Yana ba na ce ta ce to kai baka ci riba abin da na yi ba? Ba ta fahimta. Kana nufin manzo Allah ya zo gidan nan kawai sa kafa ba ta ban nemi addu'a wajen shi ba? Zai yiwu? Ha ina. Ba ta yasa suke ce imratun aqila, mace ce mai hankali. Allah ka samu da ina jin kuma ita kuma kaga da alama ba yarinya bace. Kun tuna ta aiko? Ba zawara ya aure ta ko? To kaga yanzu kai ma in baka da kuɗin auren budurwa sai ka auro bazawara, kai ne wata mai hankali. Eh, irin matar Jabir wala bai ci kamar kai din ne. Wala tadagatu, kada ku turereniya. Ai wala tazahamu, kada ku turereniya. Mutum 10 su shiga, mutum kaza su shiga, ana ta shiga. Faja'ala yaksiru al-khubza wa yaj'alu alaihi al-laham. Sai manzo Allah ya ringa bantara wannan me take da suna wannan waina din. In faci abun sai ya ɗebo farfesu da kansa haka, ko ya sa a ɗebo sai ya zuba a faranti. Sai a ce wa hatta shabiwa, sai suka ƙoshi su duka wajen mutum 1000. Wa baqiya baqiyatun, kuma aka samu sauran ga waina nan kuma ga nama ga farfesu nan. A wata jaba ya ce kuma kaman ba abun ma da aka taɓa. Qala, sai ce kulli hadha wa ahdi. Yace to ke baiwa Allah ki ci kuma ki kyauta. Fa innan nasa asabatul maja'atun, domin mutane suna cikin yunwa. Saboda mazaje duk suna ina? Suna ta wajen haƙa rami, ba abinci, ba kasuwa, ba komai wajen wata ɗaya. Da haka aka yi ta ce haka muka yi ta ci, muka yi tarbawa, aka yi gidan wani, aka yi tarba wannan abincin duk kowa ya samu. Amma manzo Allah ya tashi bar gida kuma shikenan sai ya ƙare. Mai kayan ya tafi da kayan shi kenan. Allah sa mu dace. To za mu kwana nan sai Allah kai mu gobe kenan. Abin muka daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwilu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mattina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'alna ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.